Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.
Wallahi yau da naga Kwankwaso ya riƙe tuta, ya haɗa gumi, yana yawon zanga-zanga. Wannan al'amari ya bani tausayi, wannan al'amari ya bani tsoro. Abin da nake so in fahimtar da mutane, Kabiru.
Na'am.
Lokacin da aka zo aka yi zaɓe a jihar Kano, suka ce sun ci zaɓe, ai kaga an ja tawaga an yi zanga-zanga a APC ko? Ya kallaci mutanen Kano ya ce bai taɓa ganin ɗan ta'adda irin Ganduje ba. Ana ta dariya, 'yan jarida sun sa shi a gaba. Ya ce wai yanzu ma yana nan ya haɗa zanga-zanga a gari, zanga-zanga banza, haka ya ce ko? To ni ɗazu na so in kira Ganduje ce ya rama. To da na kira sai ya ce a ai ba haka duniya, Garba.
A'a.
Ai eh, ce Garba, ai ba haka ake ba. Ka sani ko dan yayi mun haka aka yi mar haka.
To fa.
Allah yana iya rama mumunai.
Alhaji Garba, maimakon ka fito ka jinjina a Kwankwaso a matsayin sa na haziki ɗan kishin ƙasa a wannan rana.
Ai yau ma ya gwada kishin ƙasa da shi da mutanen Sokoto da sa Atiku. Shi Atiku ma gaga hana sallah isa. Ina jin ba zai sallah azhar ba sai ya koma gida ko?
A'a ba, Alhaji Garba. Amma Alhaji Garba, wannan firgici ne a gare ku, muddin Amurka ta gani za ku ji ba daɗi.
Allah sarki, Amurka tana da kirki haka, Kabiru?
Kai ma ka sani tana ɗaga kara za ku tsorata.
A to ni ma zan shirya zanga-zanga, zan shirya zanga-zanga ta.
Duk wanda ya rena kankara mura ce ajalinsa.
Haka ba Haushe ya ce ko?
Eh, duk wanda ya rena kankara mura ce ajalinsa.
Ni da ban bare na ta ba ruwa na da ita. Ni ba ma sha nake yi ba. Can ga gada, can ga ruwa.
To amma kare ya ce yana azumi, ya laɓe a bayan fage yana da saka shi, ina matsayin azumin sa?
Dan uwan kare zai gayawa. Mu mutane mun san ƙarya yake yi. Duk inda zai je ce yana azumi dai gaya dan uwansa kare. Amma mu mutane mun san ƙarya yake, ba azumi yake.
Garba Kore ya ce tun kafin kaka 'yan sabo tafiya sun fara kuka a bakin bishiyar kuka. Suna ta korafi da murya mai ƙarfi a birnin tarayya Abuja. Abin da ya ce ba shakka shi kam a wannan rana ya tausaya Kwankwaso.
Wani lamari ne ya bani tausayi. Da ya bani tausayi, daman Bahaushe ya yi wata kalma, ka sani a baya ana ta gaya mana tun muna yan yara ko? Aka ce mu bi duniya a hankali, wata rana abin da ya baka tausayi wata rana shi zai baka tsoro. Wallahi yau da naga Kwankwaso ya riƙe tuta, ya haɗa gumi, yana yawon zanga-zanga. Zanga-zanga wai. Wannan al'amari ya bani tausayi, wannan al'amari ya bani tsoro. Abin da nake so in fahimtar da mutane, Kabiru.
Na'am.
Duk abin da za ka yi ka kiyaye Allah. Ka san a baya ya yi wasu abubuwa guda uku da nake gaya maka, yanzu ga nan yana girban su. Lokacin da aka zo aka yi zaɓe a jihar Kano suka ce sun ci zaɓe, ai kaga an ja tawaga an yi zanga-zanga a APC ko? Ya kallaci mutanen Kano ya ce bai taɓa ganin ɗan ta'adda irin Ganduje ba. Ana ta dariya, yan jarida sun sa shi a gaba. Ya ce wai yanzu ma yana nan ya haɗa zanga-zanga a gari, zanga-zanga banza, haka ya ce ko?
Ban da labari na baba.
Ai haka ya faɗa. To ni ɗazu na so in kira Ganduje ce ya rama. To da na kira sai ya ce a ai ba haka duniya, Garba.
A'a.
Ai eh, ce Garba, ai ba haka ake ba. Ka sani ko dan yayi mun haka aka yi mar haka.
To fa.
Allah yana iya rama mumunai, sai ya ƙara min darasi, ya na ƙara jin tausayi wallahi, Kabiru.
Alhaji Garba, maimakon ka fito ka jinjina a Kwankwaso a matsayin sa na haziki ɗan kishin ƙasa a wannan rana.
Ai yau ma ya gwada kishin ƙasa da shi da mutanen Sokoto da sa Atiku. Shi Atiku ma gaga hana sallah isa. Ina jin ba zai sallah azhar ba sai ya koma gida ko?
A'a ba, Alhaji Garba.
To hana sallah na ga ya sa hana sallah irin sallar na hulan nan hana sallah. Ya ja ci. Ka san duk a shigar shi Kwankwason ko shi kadai ne ya shigar Hausawa.
Amma Alhaji Garba, wannan firgici ne a gare ku, muddin Amurka ta gani za ku ji ba daɗi.
Allah sarki, Amurka tana da kirki haka, Kabiru?
Kai ma ka sani tana ɗaga kara za ku tsorata.
A to ni ma zan shirya zanga-zanga, zan shirya zanga-zanga ta.
Eh.
Eh. Zanga-zanga a soke ADC.
To Alhaji Garba, menene abin mamaki a wannan kishin ƙasa da suka gwada?
A wannan ba kishin ƙasa bane, karka yaudara 'yan Najeriya kamar yadda suke yaudara 'yan Najeriya. Kishin kai ne. Kowanne a cikinsu in ka ɗauke mutum biyu. Kabiru.
Na'am.
Kowanne ya ce a faɗa masa matsayinsa in zai shiga jam'iyya. Ba magana yake akan Najeriya ba, magana yake akan talakan Najeriya ba. Kowanne magana yake a kankin kansa. Atiku ne kadai bai gaya mutanen Najeriya a gaya mun matsayin shiga jam'iyya ba. Shi kadai ne.
Amma Alhaji Garba, tambaye ka.
To tambaye ni, Kabiru.
Idan rana ta ƙi fitowa yana nufin shi kenan gari ba zai waye ba?
A'a, mun saba da limshi ko?
Eh.
In muka ga rana bata fito ba mu ce to yau gari yayi limshi, ko dai hazo ake ko hadiri. Muna gane wannan, Kabiru, muna ganewa.
Kana kallon Tubu kutun gwila ku zai hana jam'iyyar ADC yin nasara a wannan ƙasa?
Wai me na tugu da kutun gwila? Su suke tugu da kutun gwila, ai su suke ganin aban su. Baka ji abin da Sule Lamido ya faɗa ba ne? Sule Lamido na Jigawa?
Ya ce idan APC ta kuntata wa ADC ba laifi ba ne, tunda dama su ne suka tara a matsayinsu na 'yan adawa, amma kuma ba laifi ba ne su yi ƙoƙari su nema kansu mafita.
To ka ji yadda amfanin shekaru kenan, ka ji amfanin Ka daɗe a duniya. Allah sarki Sule Lamido, muna godiya. Ka ji amfanin kan shekaru ka daɗe. Ka san Sule Lamido, ai ina jin Atiku ne kawai bai girma ba, duk ya girme su. To amma ka gani idan kai girman godiya haka zaka dinga yi, kana yi kana kai harbi har ka kai kanka gida.
Amma Alhaji Garba, baka kallon kalaman nasa a matsayin yana tsoron kar ku sa gurasa sakuli ne?
To shi tsoro laifi ne? Shi tsoro ai dabara ce. Baka ji ma abin da aka ce mana, musulmin kirki shi yake tsoron Allah, Kabiru.
To fa.
Kaga duk wanda baya tsoron mutum baya jin tsoron Allah. Haka ma annabi ya koyar da mu, haka malamai suka koyar da mu. To ka ji tsoron mutum kuma duk wanda ba zai gode wa mutum ba, ba zai gode wa Allah ba. Shi ai Allah ya taimake shi, ka san yanzu yana tare da Wike, Wike na yan jam'iyyar APC.
Duk wanda ya rena kankara mura ce ajalinsa.
Haka Bahaushe ya ce ko?
Eh, duk wanda ya rena kankara mura ce ajalinsa.
Ni da ban bare na ta ba ruwa na da ita. Ni ba ma sha nake yi ba. Can ga gada, can ga ruwa.
Wannan jam'iyyar ADC da kuke rena ta, kuke yi ta nan gaba.
Ai ba mu raina ta ba, Kabiru. Eh, muna ta roƙon Allah ya samu ka da ita. Ai ba mu raina ta ba. Eh, ai ba a raina abokin dambe, Kabiru. Wawa ne kada yake raina abokin dambe. Eh, wawa ne yake raina abokin dambe, sai ya caski kasa da rairayi, ya sari kasa da baki sannan ya dinga ku juya ni ku daga ni.
To amma da Garba, za a yi maciji ya ce ya gaji da tafiya alhali shi bai da kafafun tafiyar ma baki ɗaya.
Ai murda ciki ma aiki ne. Jan ciki bai fita ka kafa wahala ba, Kabiru. A masu tafiya akwai mai wahalar maciji, in dai jan ciki wahala ne ai kaga kowa ya ce ya gaji ka ce masa ya zauna ya huta, Kabiru. A ranar ma yana hutawa. Baka san ma cewa wani lokacin ma tsayawa ma ana cewa zauna ka huta ban ka gaji da tsayawa?
To amma me yasa buri raina tufafi?
Eh, ai ka san shi dan gadon shiga jeji ne. A jeji ya san garin su, a nan ya san komai. Shi bai yarda da jama'a ba, bai yarda da tsimma ba. To ai shi a gurin sa ma rigan ma wahala ce, bacin rai ce. Me zai da ita? Eh, tunda Allah ya masa gashi sai ya tattare komai ya ɓoye a ciki.
Ana ta rubuce rubuce ana cewa a jajanta muku.
To da muka samu me?
Kano ta Kudu ta ƙwace a siyasa, Kabiru ga ya jagayya ya koma ADC sabuwar tafiya da farar safiya sakaliya.
Daman yana nan ne?
A ka kashe shi ne?
A'a, ba kashe shi ne ba, ni na ɗauka ma baya garin wallahi Kabiru Gaya. Yana
nan. Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba, kullum kana kallon shawagin sa.
A ni ban taba ganin sa kullum ba. Ai ni tun da ba da zaɓe eh ba kuma jin maganar sa ba, ya samu magaji na gari.
Ka san matsayin sa a siyasa Kano ta Kudu?
Ayo ina zan sani, Kabiru Gaya mun.
Ya zama jirgin sama ko macen tsari ta san shi.
Allah sarki, jirgi ba lodi. Allah sarki. Sama jirgi ba ka zai fi daɗin tashi kuwa.
Allah sarki Kawu Sumaila, kaga an ce sai ya fara haɗa kayayyakinsa, mai guri ya zo.
Kawo da ya huta kai. Kawo ya huta, ana mitin da kai kana hangen bayan mutane. Kawo ya huta. Eh, kawo.
Kai ka san wane na Kabiru Gaya kuwa?
Ayo yaushe yanzu aka gaya mutanen Kano Kabiru?
Eh.
Eh, ko dan sunan ku ɗaya an gaya maka Kabirin irin ka ne?
Ai fa an ce tun da ya koma waccan jam'iyyar mutane ke ƙoƙarin yankan katin ADC.
Allah ba da sa'a. Ai ina jin a gidansu ma ba zai tafi da rabi ba. Ai wuya ba daɗi in ji masu kirari ba haka suka ce ba ne, Kabiru.
To anan kuma labari ne na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi dan mutanen Jos.
Nan Tawi bakon Kanawa.
Tare da caci mun ci kowa tawaga sun zo Kano, wanda ya je gidan Malam Ibrahim Shekarau domin ganawa da shi akan shigarsa jam'iyyar APC.
Alhamdulillah. Na da ina wannan addu'a. Baba na ka to baba na su baba sun haɗu.
Alhaji Garba, wannan yana nufin ruwa ya ƙare ɗan kada kullum sai ku zaga nan kuna karo karo ku ce a san muku a tawo a tafi tare.
Shi ɗan kada Allah mai baiwa. Zai raye a tudu, zai raye a ruwa. Ai Malam Ibrahim Shekarau na yarda ɗan kada ne. Malam Ibrahim Shekarau, ka raye a tudu, ka raye a ruwa, kai Allah yi wa baiwa guda biyu ko ina garin ku ne. To ai mu yanzu barka arziki. Nan Tawi muna jinjina. Nan Tawi ka cika shugaba. Kuma irin wannan dattawa na alkhairi masu tarin albarka su muke nema ka nemo, ba sai ka tara mana yan mahaha ba. Sun ishe mu. Yanzu dai kaga ko ba komai Shekarau ya ce a yi sirrin fatiya ko? Sirrin fatiya mu fita ne. Allah ka sada mu da manzon Allah dan ma'aikin Allah.
Alhaji Garba, idan an dasa albasa ba a yi mata ban ruwa, ina matsayinta ina ƙarshen ta?
Ita kanta ruwa ce, ka huda ta ka gani. Da kanta ka zuba mata ido ruwa ce, Kabiru, kar kai mata hasada. Ai kaga da Allah ya halitta shi yake ci da abarsa, kuma da Allah ya arziki shi yake bai wanda ya ga dama. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
To amma kare ya ce yana azumi ya laɓe a bayan fage yana da saka shi, ina matsayin azumin sa?
Dan uwansa kare zai gayawa. Mu mutane mun san ƙarya yake yi. Duk inda zai je ce yana azumi dai gaya dan uwansa kare, amma mu mutane mun san ƙarya yake, ba azumi yake.
Kai kana kallon a yanzu ɗauko Malam Shekarau shine nasarar jam'iyyar APC a ƙasa da Kano?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, muna neman ka Malam Ibrahim Shekarau, irin ka muke nema, taho Shekarau, taho dan girman Annabi Shekarau, shigo APC Shekarau, irin ka muke nema a Najeriya, irin ka muke nema a jihar Kano. Allah ya yi mana abin da muke so, mun gode wa Allah, Kabiru.
Menene tasirinsa a shiga jam'iyyar a yanzu?
Halinsa, halin mutum jarinsa.
Halin mutum jarinsa, Kabiru. Mu abin da muke kallo, mu duba takawa. Duk wannan yi gwamna ya gama a Najeriya, shi kadai ne yake zuwa iyafar ba dan sanda. Ya je daurin aure ba dan sanda, ya je taron ta'aziyya ba dan sanda. An ka gama mulki, mutane su dinga maka addu'a, shine arziki. Duk inda malam ya zaga ya ce malam muna godiya, shi ba shi yake bin mutanen Kano, ba shi yake bin mutanen Kano. Mun gode wa Allah. Shekarun shigo APC faɗa ya kare. Mun jefa
To amma me yasa jam'iyyar APC ta ku take yin ɗauki ɗaiɗai take yin zaɓe?
Nagari take dubawa, an ka je sayan goro kana son daushe, Kabirin ka je sayan goro, kar ka ɗauko mai tsutsa, ka dinga dubawa kar a sayan maka da makwakin goro, ka ji Kabiru?
Batu ne na cewa jam'iyyar APC a jihar Bauchi ta nuna turjiya kan karɓar gwamna da Tabala, ta ce bata da muradi.
Suna da dalili, sun ce ba sa son rashin kunya. Yana da wani yaro yana zagin su, sannan kuma shi kansa bai san girman mutane ba, ya kama kafa wala yana buge-buge nan yana buge-buge nan. Suka ce zuwansa ba da wani amfani, ba sa neman taimakon su, za su ci zaɓen su. Ai sun shirya, dattawan Bauchi sun shirya, mu ba za mu sa musu baki ba, amma duk wanda kaji ya kori bako daga gidansa, bakon ba na kirki ba ne, ku kore shi, ba za mu sa musu baki ba.
Alhaji Garba, kai kana kallon za ku iya maganin ƙaura a jihar sa?
Wani ƙaura? Ƙaura ne an gaya maka ƙaura dai. Mu abin da muka yadda da ƙaura shi yake kora, amma wannan ya dai mu kore shi da ikon Allah, Kabiru. Eh, dai a daka ta turmi, ya ma kori kansa shi tuntuni ya kori kansa, ya gaya mutanen Bauchi na yi na gama, kowa zai yi zo ya yi, ni ba ruwa na da rage. Wani yaro ne yake ta juya shi, dama an ce haka duniya take, idan ka bijire wa manya kai ma sai a bijire maka, duniya ta rikice ma. Ba ruwan yaro, ba ruwan babba, ba ruwan mu.
To nan kuma ka turo sako akan mai falan ɗaya.
To.
Gwamna Abba, kamar da ake kirari. Ya nuna damuwa ga matsalar ruwan sha da ke addaba Kano bayan wata ziyara da ya kai Tamburawa. Ga shi kuma an malam Tawu ya zarce shi a wannan rana wajen kaddamar da kuɗin 'yan fansho wajen karo na huɗu.
Ai shi daman nan Tawu gayyatarsa aka ya zo ya kaddamar da kuɗin 'yan fansho. Kabiru.
Na'am.
Mun gode wa Habu Fage, mun gode wa mai girma gwamna Abba Gida Gida. Waɗannan mutane in dai za su ji kan na lahira, su ma Allah ba zai fasa jikansu ba. Ka san bakin jinin Abba Gida Gida bai huce ya ɗauki kuɗi yana baiwa mutanen nan da suka gama aiki ba. A baya ma an ce har faɗa suka yi da wani babba. Ya ce ka rabu da waɗannan matattu ne. Ya ce a'a, ni ma iyaye na sun yi wannan aiki ne ma na yi. A yi haƙuri in ba su kuɗin su. Tun daga nan ake jin haushin su, ake daka ma harara wai yana bai matattu. Baiwa matattu, Allah sai ya raya su ya raya ka Abba Gida Gida. Mun gode maka Abba Gida Gida. Mu ba za mu raina 'yan fansho ba, ba za mu raina ma'aikata da suka sauka ƙasa ba. Ai haka tunan bai
Dan da zai mutu dai laya an ce ba ta yi masa magani, Alhaji Garba.
Dama an ce ana bada maganin mutuwa ne? Ai kafiri ma ya shirya mutuwa, ya san mutuwa zai yi, bare musulmin da yake kalmar shahada, Kabiru. Bai abun tsoro.
Ba ka kallon falan ɗaya tun da an kira ta sai ta tabbata.
Falan ɗaya wa i kansa, masu faɗan ma ai masa ba Allah ne, mushrikai ne, ba san Allah ba. Ai wanda ya san Allah baya iyaka, ba zai wa mutum iyakar rayuwa ba. Ƙarya mutum yake, Allah shi yake wa mutum iyakar rayuwa. To muna godiya mai girma gwamna wajen sallama yan fansho. Mai girma Habu Fage muna ƙara godiya. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau a shigo wannan jam'iyya mai albarka. Mai girma nan Tawi, Allah ya mai da kai Abuja lafiya. Aikinka yana kyau. Mun gode maka da wannan shugabanci da kake wajen karɓo mana manyan dattawa masu tarin albarka zuwa wannan jam'iyya ta APC a Najeriya. Najeriya sai Tinubu, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú